اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Kashifin Libas, wato tazyil na Kashifin Libas na Maulana Shawar Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda muna cikin fasali wanda yake magana akan ar-ru'yatu. Na'am, bismillah.
فقلت له: فهل الشهود الذي يقول به الطائفة هل هو الرؤية أو غيرها؟
Yake cewa yanzu sai na ce da shi, shin shuhudi wanda su sufaye suke zancensa, in an ce shuhudi har ko ru'yatu, shin shi ne ru'ya aw ruha ko kuma waninsa ne?
Na'am.
Yawwa, da shuhudi da ru'yatu shin abu ɗaya ne ko kuma a'a shuhudi daban ru'yatu daban?
Na'am.
Yawa, a luga da an ce ru'yatu kamar abu na ganin ida kenan ko ru'yatu. Shi kuma shuhudi wato suna abbara shi wato kamar wato shuhudin abu, ganin abu da zuciya, duk da dai cewa shi ma ɗin shuhudin mataki-mataki ne, irin su ba su ta'abirinsa. Yawa, mataki-mataki ne shi kansa shuhudin. Na.
فقال:
Ya ce,
الشهود غير الرؤية.
shi ma shuhudi, wato shuhudi ba shi ne ru'yatu ba.
غير الرؤية.
Nan yana nufin duk yana nufin shi shuhudi wanda su waye suke ta'abirinsa da kuma ita ru'yatu ɗin.
والفرق بينهما نعم.
Na'am, suka ce ba shi ne ru'yatu ba.
والفرق بينهما أن الرؤية لا يتقدمها علم بالمرئي.
Ya ce bambanci tsakanin su ita ru'yatu wato sani da shi wato abin ganin la ya taƙaddamu ha baya gabatarta.
بخلاف المشاهدة يتقدمها علم بالمشهود.
Saɓanin ita mushahada, wato sani da shi abin shi wanda ake shuhudin ɗin wannan yana gabatarta. Wal musamma bil aqaid shine abin da ake cewa aqida, aqaid.
وهو المسمى بالعقائد.
Ma'ana ita yana nufin ita ru'yatu wato sani da shi abin da ake ganin baya gabatarta. Ma'ana kana iya ganin abu ba tare da ka san shi ba. Yawwa, ita ru'ya ka gan shi amma kuma baka san shi ba ne. Shi kuma shuhudi wato dole sai an samu sani da shi abin da kake shuhudi ya gabata tukunna, sannan kuma za a samu shuhudi.
Na'am.
Yawwa, mutum baya kaiwa zuwa mukamin shuhudi sai ya fahimci, ya san cewa menene wannan abin da yake shuhudinsa. To shine ya ce dole sai an sami sani da shi mashuhudi din shine aqida. Yawwa, kaga yanzu kaga misali a ce mutum yana shuhudin Ubangiji a cikin zuciyarsa. To kaga kafin ka samu shuhudi ai dole sai an samu muraqaba a cikin maratibu na ihsani. Dole sai an samu muraqaba, kuma sai ka yarda da samuwar Ubangiji. Shi kansa samuwar Ubangiji ai sani ne na sanin Ubangiji ne ko ka yarda cewa Ubangiji samamme ne, ka yarda kadimi ne, ka yarda Ubangiji baki ne, ka yarda Ubangiji kaza ne, ka duk sifofinsa wanda siffanta kansa da su dukkan itikadin wannan. Kaga wannan wani sani ne da shi abin shuhudin. Yawwa, daga nan kuma shikenan sai a samu muraqaba, ka zuciyarka ta dinga jiga ta ga Ubangiji. Daga nan kuma Ubangiji sai buɗe ruhin kuma shikenan sai a samu kuma shuhudi a cikin ruhin. Wato shi shuhudin wani haske ne a cikin zuciya, ba wai wanda sai wanda Allah ya jefa masa shuhudin zai fahimci yadda ake, amma ba za ka yi wa bayanin haƙiƙa yadda ai ga shuhudi ga yadda yake, ga yadda yake shuhudin Ubangiji wane mutum ko ka shuhudin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
نعم. ولهذا يقع الإقرار والإنكار في شهود التجلي الأخروي.
Don haka ne tabbatarwa da inkari Yake tabbata a cikin shuhudi na tajalli na ƙarshe.
ولا يكون في الرؤية إلا الإقرار.
Ya ce amma kuma baya zamowa ba abin da ke zama a cikin ru'yati illa al, sai dai tabbatarwa.
وما سمي الشاهد شاهدا إلا لأن ما رآه يشهد بصحة ما اعتقده.
Ya ce wa masu ba a ambaci shi mai shuhudi, ba a ambace shi shahidan mai yin shuhudi ba, sai dan saboda abin da ya gan shi yana mai shaida da ingancin abin da yake itikadinsa a cikin zuciyarsa, sai ya tabbatar da abin da yake itikadinsa sannan har zai samu martaba zuwa ga shuhudin abin da yake so. Shi ko ilim, shi ko abu abu ne wanda yake faɗowa lokaci ɗaya, kaga abu ba mamaki baka san shi ba. Za ka iya saduwa da abu amma baka san shi ba ne, gashi kana ganin sa. Shi kuma shuhudi duk sanda aka samu shuhudi daman ka san abu. Yawwa, shi za ka ga a cikin maratibu na ihsani, kaga farkon martaba a cikin ihsanu kaga ai muraqaba ne. Yawwa, daga muraqaba sannan sai al-mushahadatu, sannan sai ma'arfa. Yawwa, to in mutum ya kai ga mukamin muraqaba da'ima yana jin sa ga shiga Allah, yana jin sa kusa da Ubangiji. Kaga wani ai wannan wani ɓangare ne na sanin abin da kake muraqabarsa. To daga nan kuma sai a samu shuhudi kuma a cikin zuciya. Na'am, wannan duk dai haske ne a cikin zuciya nan yake ta'abirin yake magana a kansa. Na'am.
وقلت له بماذا سمع موسى عليه السلام كلام الله؟
Yace to sai na ce da shi to da mai Annabi Musa ya ji zancen Allah? Qala bisami.
قال بسمعه.
Ya ce a da wannan jinsa da kunnensa ya ji zancen Allah.
قلت وما سمعه إذ ذاك؟
To a yayin nan me ya ji?
قال هو عند آمة أهل الكشف.
Ya ce shi a gurin
وما سمعه إذ ذاك؟
yawa menene jin nasa a yayin nan? Ƙala ya ce
قال هو عند آمة أهل الكشف.
Ya ce shi a gurin wato gabaki ɗin ma'abota kashafa.
فقلت له فبما خصص؟
Na ce to da me aka keɓance shi kenan?
قال بذوق في ذلك لا يعلمه إلا صاحبه.
Ya ce ya ce da wani irin zauƙi a cikin shi abin da jin zancen Ubangiji da yi shi Annabi Musa, wanda ba da ya san wannan illa ma'abocinsa.
فقلت له فأصحاب الأزواج كلهم كذلك؟
To ya ce sai na ce da shi to yanzu ma'abota azwaku masu zauƙi dukkaninsu haka suke?
قال نعم.
Ya ce iya, haka suke.
ولكن الأذواق على قدر المراتب.
Shi dai shi zauƙin a gwargwadon martaba ne, dukkanin ma'abota zauƙi biyu haka suke. Yawwa, mutum ba zai iya bayanin abin da yake ɗanɗana ba. Yanzu kamar gishiri ne, mutum ya ɗanɗana gishiri ya je yadda yake, a ce ka zo ka yi bayanin yaya ɗanɗanon gishiri yake, duk yadda za ka yi ba za ka iya sanya wa mutum ya fahimci yadda ɗanɗanon gishiri yake ba sai ya ɗanɗana gishirin tukunna. Mutum bai taɓa shan sukari ba, a ce ya zo yi bayanin ya zaƙin sukari yake, yi ta bayani, yi ta bayani, yi ta bayani. In ba ba shi zikirin wannan sukarin ya ɗanɗana ba, to ba zai fahimta, ba za ka taɓa fahimtar da shi yadda ɗanɗanon abin nan yake ba. To haka shi ma sauƙi yake. Yawwa, wanda ya ɗanɗani wato wanda ya ɗanɗani wato sirri na hadarar Allah, to irin abin da ya ɗanɗana ɗin, to wannan ba zai iya bayaninsa ba ga waninsa, sai dai kawai shi ma in mutum ya samu wannan ɗin ya sanya abin da yake. Na'am, kamar irin sirri ne na da'iratul ihadati. Da yawa za a ga shashin 'yan uwa yawanci in an yi zancen da'iratul ihadati shikenan irin abin da yake gudana a hannun mutane da irin abubuwa na asiraran fatiha, shikenan sai a ɗauko sai a ce shikenan gashi an samu wannan, an samu muradi. Wanda kuwa ba haka ba ne. Ita hakikanin sirrin da'iratul ihadati ɗin, shi wannan ba zai rubutu ba, ba zai rubuta kuma ba za ka iya faɗarsa ba, kuma ba za sun ci ba ma ya karantuwa. Abu ne kawai a cikin ruhin mutum Allah yake buɗe mutum, yake yalwa, Allah yake ba mutum yalwa a cikin ruhinsa, shi kenan sai Allah ya fahimtar da mutum shi sirrin da'iratul ihadati. Yawwa, wanda karantuwa ma ba zai yi ba.
Bayanin sa ma ba za ka iya yi ba. In aka ce faɗe shi ma ba za ka iya ai faɗan ma ba zai faɗi ba, balan iya faɗuwar ba zai yi ba. Kamar dai irin wancan ka ce ka bayanin ɗanɗanon gishiri, duk yadda za ka bayanta ba za a gane ba. Na'am.
ومن هنا خص موسى عليه السلام بالمراجعة ليلة الإسراء في شأن الصلوات.
To a nan ne aka keɓanci Annabi Musa da komawan na a daren Isra'i fi sha'anin salawata, a cikin sha'anin sallah ya dinga komawa ya tambayi shi ya zo manzala da ya dawo yake Annabi Musa bai shi da me aka umarci al'umma ka, ya ce da sallah. Nawa? Ya ce 50. Ya ce al'umma ka ba za ta iya ba, ni na jarraba bani Isra'ila. Na'am.
لذوقه ذلك في بني إسرائيل قبل نبينا صلى الله عليه وسلم.
Saboda abin da ya ɗanɗana wani da ya ɗanɗana a cikin su banu Isra'ila kafin shugaba sallallahu alaihi wasallam, kafin lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, irin abin da ya ɗanɗana. Na'am.
فإن للمباشرة حالا لا يدرك إلا بها.
Ya ce a cikin mubashara da abu akwai wani hali wanda ba a riskar abin sai da ita, sai mu abocin halin shi zai riski wannan abin.
فكان ذلك من فوائد الذوق.
Ya ce to wannan sai zama yana daga cikin fa'idodi na zauki. Alhamdulillah, daman can yi ma bayani tun a farkon littafin nan, akwai bayanin da ya ma kan cewa idan mutum zai fahimci sha'anin ilimin sufiki, duk irin abubuwa na ibararsu sai ka fahimce shi, kamar zauki, kamar mushahada, kamar a ce ɗansu, kamar a ce ama, duk da irin makamantan irin wannan.
نعم.
To mutum bai fahimci irin wannan ya suke abbara su ba, to ba zai fuskanci sha'anin ilimin sufanci ba, dole ne sai ya inkari. Yawwa, sai ya fahimci irin istilahatu nasu.